Matar Hassan kashi na 15, wallafar Umu Fa'ad, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Momi na ganin Nisha ta tashi za ta biyo ta, ta ce, "No bibi, ki kwanta ki huta, kin ga kafarki ba lafiya, bari na je na gani, yanzu zan dawo insha Allah." "Okay momi, ki yi sauri kada wani abu ya rufe bakinta." Ta yi lokaci guda tare da fuskantar ta tana murmushi. A lokacin da Momi ta isa ɗakin Hussein, ya daidai da zuwa mai martaba, girgiza kai kawai yake yana cewa, "Dama na sani ba kai ba ne Hussein, you are not the one." Cikin tsananin ɓacin rai ya daka wa Jennifer wata tsawa da sai da ta sa ta sake fitsari ba tare da ta sani ba. "Get out before the count of two, one." Chafal chafal ta chafale da gudu har tana buge kai da ƙofa. Zuwa ya kusa da Hussein ya ɗauki riga ya sa masa, sannan ya juya ya kalli Momi cikin tsananin fushi ya ce, "Queen, wannan yaron me yake so? Ko dai burinsa ya kashe ni? Dama sarkin gida na gaya min bana yarda sai da na fara gani da idona. Ki sa masa samawa ɗanki mata, nan da one month zan masa aure, ko yana so ko baya so, mata biyu zan aura masa. Amma ranka ya daɗe." "Dakata Fatima, wannan umarni nake baki, ko bayan raina Hussein mata biyu zaki aura masa. Maybe Allah ya sa mu dace, idan kuma ban isa ba sai ku gwada min daga ki har shi, ina jiran ki." Mummy na jin ya ambaci sunanta babu sakayawa sai daga banta ya faɗi. Ta san duk abin da zai sa mai martaba a fatar sunanta tabbas babban abu ne. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure da lamarin Hussein. Firij ta nufa ta ɗauko ruwa mai sanyin gaske ta zo ta watsa masa. Wani irin miƙa Hussein ya yi tare da cewa, "Oh baba, wannan kwalbar ta yi yawa, ka bar ni haka, bana son na bugu da yawa. Kai Jabir, ba ni wancan kwalbar, kuma kar ki fara kira min wannan yarinyar. Jabir, dama da kai kuka yi wannan aikin wa ni? Kin san fa a buge yake, ba abin da ba zai faɗa ba. Amma ni kan ban ma shigo ɗakin nan ba sai da na ji ihun Sajida. Allah ya kyauta, ka ja masa ƙofar ɗakin." Nisha ta shiga tana kwance ita ma kan gadonta ta hau tana wato Allah ya kyauta, ka ja masa ƙofar ɗakin. Nishi ta shiga ɗakin Nishi tana kwance ita ma kan gadonta ta hau da murmushinta. "Momi, ya aka yi? Me ya same sa?" Shiririta ne kawai irin nashi, ba komai, bari na ci gaba da baki labari, ko ba kya son ji?" "Kai momi, ina so sosai mana." Ci gaban labarin momi. Sandar Hafsa ya kama muka shiga cikin motar suka kai mu har ƙofar gida. Kamar wata tsakani na da mai martaba abu ya zama gaske, har aka sa ranar aure na. Mutane kowa da abin da yake faɗa, wai sarki ya rasa wacce zai aura sai ni. A haka aka ɗaura aure na da shi. Biki kam an sha biki a gidansa, dan ni ne kawai ummata ta yi da walima, ta haɗa min iya abin da take da shi. ‘Yan uwanta shuwa haɗa min sosai, musamman turaruka. Ranar aka kawo ni gidana na ga gata gurin ‘yan uwar sarki, sun martaba ni sosai, duk cewa ni ɗin ba ‘yar kowa ba ne. Na sha wahala matuƙa gurin matarsa da yaransa, amma baya damuna saboda na dogara ga Allah, kuma gare shi kullum nake kai kuka na. Kwatsam tafiya ya kama sarki har na tsawon watanni 7 ƙasashen Larabawa, kuma mata ɗaya ake so ya tafi da ita wacce take jin Larabci. Duk cikinsu sun dai yi karatun amma ba mai yawa ba, anti ba su ƙarfi da an dai ba su ƙarfin da boko. Hakan yasa aka ɗauke ni muka tafi tare. Mun yi rayuwa mai kyau da inganci, mun sha yawo ƙasashe da dama. Daga can aka yi min kafar roba, amma idan ban faɗa miki ba ba za ki taɓa ganewa ba. Tun daga wannan lokaci nake amfani da shi har yau. Lokacin da muka dawo ciki na ya tsufa, haihuwa yau ko gobe. Na ga tsantsan rashin hankali, tsantsan tashin hankali gurin matar nan guda uku. Ashe su damuwar su kan ina yar talakawa na zo na haifi ɗa namiji. Duk abin da suke min ina haƙuri, sai dai na daina cin abincinsu dan da bakinsu sun ka ce min za su zubar min da ciki. Ba na taɓa mancewa wata ranar Juma'a na tashi daga naƙuda cikin gaggawa, Saratu Jakadiya ta kira direba muka yi asibiti har da sarki. Ban hayu da kaina ba saboda babies sun yi girma da yawa. CS aka yi min suka ciro twins duk maza. Ke ma ki kwanta. Kwatanta irin farin ciki da sarki zai yi da ya yi shekaru 25 na neman Allah ya bashi na magaji. An yi shagali suna iya shagali, baki daga ƙasashen waje sun zo ba iyaka. Ranar suna babban aka sa masa suna Ma'azzam, sai dai muna kiransa da Fudil. Wani abu da ya bani mamaki.
Shine na sha kama uwar gidan sarki na yunƙurin kashe min yara. Hakan yasa sarki ya gina katuwar gida ni kaɗai tare da tsaro mai tsanani. Suna da wata biyar a duniya gimbiya Zinat ta haifo santalelan ɗinta kyakkyawa mai kama da Hussein. Sak murna gurinta da sarki ba a cewa komai. Kullum idan ta ɗauke shi kirarin sarki take masa. Ranar suna ya ci suna Sarkin Zazzau, wato Jabir. Cikin ikon Allah su Fadil na lura cewa Hussein ya fi Fadil kiriniya, yana da shekaru ya yi tafiya. Fadil kuwa ko tsayawa baya yi. Tun abin baya damuna har ya fara damuna. Da na tuntuɓi umma ta sai ta ce ni ma sai da na kai 3 years ban taka ba. Allah sarki umma, sai da na tausaya mata domin tsakanina da kanwata Rama ko shekaru 2 bai ba ta kuma haihuwa. Wai dan nima muna da yan aiki iyakana da su nunu kawai da nake ba su. Wani abin mamaki shine hatta 'yan aikin gidana sun fi son Fodil. Kowa Fodil, kowa zaki je ya ce Fodil, har mai martaba ya kasa ɓoye ni kaina yaron ya shiga raina sosai. Wani abin mamaki shine lokaci zuwa lokaci yakan yi wani irin rashin lafiya mai ban tausayi. Gashi dai yana ƙarami, amma idan ciwo ya tashi sai maza sun yi da gaske. Nakan sa shi a ƙirji na yi ta cizo na. Lokaci da ummata ta zo duba shi sai cewa ta yi, "Fadima, yaron nan allura ki ne da shi, amma ke harshen ki bai karye ba dan kina magana sosai." Hakuri ta yi ta bani saboda ta san goyon irinsu akwai wahala. Bar san cewa yadda muke ƙaunarsa ba ma ƙaunar mai lafiyar haka ba. A lokacin nema ta nemi alfarma a maida masa sunan Hassan. Ba musu mai martaba ya amince, sai dai ni da shi da Fodil muke kiransa wasa-wasa. Sai da Hassan ɗinki ya kai 3 years kafin ya fara takawa, sai dai ɗayar kafar irin tawa ne, amma duk da haka mun yi farin ciki. Kaɗai ya iya faɗa Hussein na masifar son sa, don ko school ya je ba zai taɓa cin komai ba sai ya dawo zaki ji ya ce shi da yarinya, shi da yaron momi zai ci. Kar ki so ki ga yadda za su kasance cikin farin ciki. Akwai ranar da Hussein ya min laifi na dake shi. A wannan rana yaran nan sun ƙi yi wa kowa magana, haka suka ƙi cin abinci. Gaskiya hankali na ya tashi. Ban taɓa sanin Hassan na da zuciya ba sai ranar da ƙyar da su ɗin bushi mai martaba ya rarrashe su. Lokacin da suka cika 4 years, a wannan rana muka tafi London don duba lafiyar Hassan. An kashe million of naira saboda kin ga an yi masa kafa, sannan da wata irin na'ura da za ta dinga fitar da maganar yayi a fahimta. Magani a lokacin suka ce na'urar za ta daina aiki da zarar ya kai 7 years, haka ma kafar sai dai mu dawo a sake masa wata. Sannan suka ce akwai wani ciwo a brain ɗinsa da dole sai an yi masa aiki an cire, aikin kuma ba za a iya yin sa ba sai ya kai shekaru 18. Hankali na ya tashi, amma duk da hakan na ya farin ciki sosai. Murna gurina da sarki ba zai misaltu ba saboda zan ga yaro na kamar kowa. A lokacin da muka dawo aka sa shi a makaranta, dukkan su uku suke zuwa har da Jabir. Idan baki san su zaki ce yan uku ne saboda tsabar kamanninsu. Ya sha cin duka saboda Hussein akwai neman faɗa, shi kuma ba zai taɓa cewa ba shi ba ne. Ke hatta 'yan aikin gidan nan ba sa gane su. A da kam suna ganewa saboda lalurar Hassan, amma tunda muka fitar da shi shikenan ba sa ganewa. Kowa Hussein ya tsaya masa a rai saboda suna tunanin shi zai gaji sarautar gidan. Hatta 'yan uwan sarki ba sa son sa ko kaɗan, sun tsane shi. Kakarsu kawai ke bala'in son sa, har gobe ba na mantawa da ita. Rana da ta riske mu shine matar direba yarana da su cikin motar. Irin kuka momi ta fashe da shi, kasa magana ta yi. Ina son ‘ya'yana, ina son su, amma a wannan rana na rasa su. A wannan rana aka rasa direba. Wani abu da zai baki mamaki shine har yau ba a san wanda ya wannan aiki ba, har yau ba mu sani ba. Allah ne ya Hussein zai dawo, Hussein ne kadai ya dawo, Hassan bai dawo gare ni ba. Ba zan iya ci gaba da baki labarin yadda abin ya faru ba saboda yadda nake jin zuciyata za ta iya bugawa. Ga wata matsala ta tana tunkaro ni. Juyawa ta ta kalli fuskar Nisha, ta shafa fuskanta, sannan ta kama hannayenta ta riƙe, ta fara magana cikin sanyin murya, hawaye na zubo mata. "Nisha, ina son ki ceto min ɗana daga wannan ibtila'i da ya faɗa. Dan Allah ki auri Hussein, kar ki ce za ki guje ni saboda kin rabu da Hassan. Tunda Allah ya yi masa rasuwa, ki min alƙawari za ki aure shi. Dan Allah, kin ji, za ki aure shi?" Shiru Nisha ta yi ta kai wajen minti 5 kafin ta ɗaga wa momi kai alamun eh.
Kama ta ta yi ta rungume ta, "Nagode baby, nagode, nagode da wannan taimako. Amma sai dai akwai wani abu babba da yake tunkaro mu. Mahaifin shi ya ce bai yarda ya auri mace ɗaya ba, mata biyu za mu aura masa saboda wayansu dalili masu ƙwarin gaske. Tun da kin auri Hassan, jini ɗaya ke yawo a cikinsu. Yana tunanin zaki san dalilin da ya sa mahaifinsa ya ce a aura masa mata biyu. Dan Allah ne shaki haƙuri, kin ji?" "Ba komai momi, ai Allah da kansa ya ce su fara da mata biyu, don haka ba zan damu ba dan zai aure mata biyu. Burina Allah ya ba mu zaman lafiya. Mata da yawa da suke gudun kishiya ba don komai suke gudun ta ba sai don suna gudun abin da za ta zo musu da shi ba ne. Su san da wani hali za ta zo musu da shi ba. Amma abin da mu mata ba ma ganewa shine idan muka sa wa kanmu cewa mu ɗin nan mace ce ta gari, kuma insha Allahu rabbi za mu dace, kuma mace za ta ci gaba da addu'a akan mijinta, kishiyarta da duk wani wanda yake kusa da ita. Dan Allah momi, kar ki sa damuwa a ranki. Ni ban damu ba nan an ce zai auri mata biyu ba. Dan haka momi, kar ki damu, insha Allahu komai zai zama normal. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ya kamata ki kwanta ki huta, kin ga wajen ƙarfe 2 dare ba mu yi bacci ba. Ya kamata ki kwanta ki bacci, kin ji?" Momi na fitowa daga ɗakin ta faɗa toilet ta yi alwala, ta zo ta yi nafila, sannan ta nemi guri ta kwanta. Hussein juye-juye kawai yayi yake riƙe ya riƙa yi sai da ya tashi. Tun da ya tashi ya ji jikinsa gaba ɗaya a gaje, wani wani iri ya fara tunanin abin da ya faru yayi ya ce, "God, na sha kenan, na sha, na sha. Ya Allah ka raba ni da wannan abin, ya Allah." Da sauri ya tashi ya faɗa toilet ya yi wanka, ya yi alwala, ya zo ya yi sallah domin bai samu jam'i ba. Bayan ya idar da sallah ne ya kuma shiryawa tsaf ya shiga falon momi. Tana zaune tana shan Lipton, ko kallo bai ishe ta ba ta juyar da kanta gefe, koma wayi ta gefen ta koma juyar da kanta gefe. Daga hannu yayi yana roƙonta, "Momi na, dan Allah ki haƙuri, wallahi ban san na sha ba, ban sani ba, ki yafe min, dan Allah ki haƙuri, kar ki fushi da ni, ni kaina ban san na yi wannan abun ba. Wannan ba damuwa na ba ne, kawai abin da zan faɗa ma shine mai martaba ya ganka jiya da kai da Jennifer, kuma ya riga ya bar wasiha ko da bayan ransa ne a yi maka aure kafin nan da wata ɗaya, kuma mata biyu zaka aura, da haka kana da ikon fito da duk wacce kake so." "No mommy, no, it cannot be possible. Ni in auri mata biyu? Mace ɗaya nake so a duniya, kuma ni ita kaɗai zan aura. Idan kuma kun ce sai na ɗauke ta, na haƙura da auren baki ɗaya." Yana rufe baki ta wanka mai mari, yana ɗago fuska zai kalle ta, ta sake wanka masa mari ta ce, "Ka san kuwa cewa hukuncin ɗan da ya saɓa wa iyayensa? Hussein, me kake so ka zama ne? Me yasa ka canza kwata-kwata, ka koma kamar ba na ba, kamar ba wanda ni na tarbiyyantar da kai ba? Tarbiyyan da umma ta bani shi na baka, amma kai kana son ka nuna min ni ban baka tarbiyya mai kyau ba. To ina son ka sani duk abin da kai niyya ka je ka yi." Riƙe hannunta yayi ya ce, "Momi, dan Allah duk abin da nake so za a bani ko za a bani Nisha, zan baka Nisha. Asali ma na faɗa mata akan yadda mai martaba ya ce, dan haka ba matsala." Suna cikin magana ne Nisha ta fito ta sa wani riga da skirt. Barin momi yayi ya koma ya ce, "Good morning, princess." A daƙile ta ce, "Good morning, how are you doing? How was your night?" Ya ce mata lafiya kalau. Suna gamawa momi ta yi wucewarta. Nisha ta kalle shi ta ce, "Jiya na ga miss call da yawa, na tabbatar kila kayi abin da na sa ka kenan." "Dole na yi, dole na aiwatar da komai gare ki masoyiyata. Ki san halin da na shiga bayan na rasa ki, bayan ka rasa ni. Dama can kana so na, aiko da kana so na ne ba ka faɗa min ba, don haka ni ban ma san ka damu da ka damu ba. Ni ce dai ka bar ni cikin wahala. Na missing ɗinka sosai da sosai." "Ni ma na missing ɗinki. Kin ganki kuwa kin ƙara kyau, kin ganki kuwa yadda kike ƙara zama babbar mace kuwa. Ya Allah ya nuna min ranar aurenmu da ni da ke, tabbas zan kasance cikin farin ciki da annashuwa. Yau ba zan iya zuwa ofis ba, so nake mu zauna mu ta hira da ni da ke. Dan Allah idan ba za ki damu ba za mu fita. Gaskiya ina da abin yi kuma ba na shigar da wani lokacin zuwa wani." "Haba princess, ki tausaya zuciyata dan Allah, please my heart." "Ba damuwa, sai ka shigo. Ni yanzu yunwa nake ci, zan je in yi breakfast." "La la la la, ki ce sai na shirya siyan buhunan shinkafa saboda ci." "Eh mana."
Momi ce ta zo ta riƙe masa hannu ta ce, "Hussein, lafiyanka kuwa? Me ya faru?" Juyowa ya kalli Momi ya faɗa mata duk abin da ya faru. Jabir kansa a ƙasa sai kuka yake yi. Momi ta ce, "Jabir, ba tun yau ka saba yin haka ba, ko ba haka ba ne?" Ya ce, "Eh Momi, na daɗe ina yi, amma ki haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Hasali ma Hussein ni nake sa shi ya sha wani abu ba tare da ya sani ba, amma insha Allah ba zan sake ba. Shikenan Hussein, ka ji abin da ya ce, don haka mu je mu ci abinci kawai. Ina da magana da nake son na yi da kai idan ka je ka dawo. Saboda haka Jabir, tashi ka tafi." "Ba damuwa Hussein, zo mu tafi." Hannunsa ta kama suka tafi kan dining. Hussein: "Mommy, me yasa baki taɓa tambaya na dalilin da yasa nake shan giya ba? Kullum sai dai ki hauni da faɗa ke da dad. Ki haƙuri Mommy na, na daina shan komai tun da a yanzu ga Nisha ta a kusa da ni. Na gode son, idan ka min haka ka gama min komai a duniya. Na gode sosai, Allah ya maka albarka, amin." Bai iya cin komai ba, da ƙyar ya ɗan shati kaɗan ya tashi. Yana tashi ta kama hannun Nisha suka tafi. Nisha na wanka Momi ta fito da wasu lafiyayyen kaya ta bata ta saka tare da bata turaruka irin nasu na shuwa ta feffesa mata. Momi ta kalle ta ce, "Wow, wow, wow, baby na, kin yi kyau, sai ka ce yau za a kai ki. Amma dai ina da tabbacin cewa Hussein bai san kin aure dan uwansa ba, ko? Ki faɗi masa kafin lokaci ya wuce." Ta ce, "Momi, insha Allahu zan faɗa masa." Shikenan. Sannan suka fita. Lokacin da Jabir ya fita ya wuce gefen mahaifiyarsa, yana shiga ya fara kwala mata kira, "Dada, dada, ki fito." Tana fitowa, "Ya aka yi son? Me ya faru? Duk na ga ranka a ɓace." Ya dai ta faru ta ƙare. Duk wani abu da muke shiryawa ya ruguje domin wannan matar gurguwa matsiyaciya sun gane cewa ni ke bashi giya ya sha, ba laifinsa ba ne. Yanzu duk wani shirin mu duk ya lalace. Ha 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 ha. Kwantar da hankalinka son, ba dai Jennifer na nan ba, ba ta tafi ba? Ai yanzu su ina za su tafi? Ina Hussein din yake? Yana nan, za su fita da wannan yarinyar Nisha take kowace ce. Oke, kirawa min Jennifer. An gama Momi. Jennifer na zuwa Momi ta ce, "Jennifer, kin ji ni da kyau? Yanzu nan Jabir, ka kira sarkin dogarai ka gaya masa injiniya na ce yana ya sa mota ta bi mun duk inda Yarima Hussein zai tafi, ya bi shi ya ga inda zai tafi, ya kira ka ya faɗa maka, kai kuma ka gaya mun yanzu yanzu nake so. Tashi ka tafi. Ke kuma ina son zan baki kayan da zaki saka zaki tafi wajen da yake. Kina zuwa ba magana zaki masa ba, hoge ɗinsa zaki yi, ki manna masa peg a baki, ki faɗa masa cewa kin yi kewansa, baki ga test ɗinsa ba sai ɗazun nan kika ga test ɗinsa akan ku haɗu. Don Allah ya yi haƙuri, baki sani ba ya yake, kar ki damu da wacce take wajen. Sai kin gama duk abin da na ce miki da wanda zan faɗa miki nan gaba, sai ki juya ki kalle ta ki ce mata, 'Sani baiwar Allah, ya haƙuri, na ɗan abin nan ɗinki, ko da dukan ki yayi zan biya ki ninkin ba ninkin abin da kike buƙata, da haka baki da wata matsala.'" Murmushi Jennifer ta yi ta ce, "An gama, ranki shi daɗe, an gama, komai zai zama cikin shirin yadda kike faɗa." By God grace, Nisha da Hussein na fitowa yadda daga ya baza kyau matuƙa, sai da ta murmusa a zuciyanta. Ita ma ta san ta yi kyau, jira take ta ji ya ce ta yi kyau. Shi ma ta faɗa masa, amma bai ce da ita komai ba sai murmushi da yayi ya kalle ta ya ce mata mu tafi, ko ta ce mishi eh. Tunda suka shiga mota bai ce da ita ƙala ba har suka yi nisa. Ita ce ta fara ɗauko hira na bayan rabuwarsu, ta bashi duk wani labarin wahalar da ta sha wajen neman shi ma kuma ya bata labarin wahalar da ya sha har da asibitin da ya kwanta a dalilin rashin ta. Suna isa wajen kamar an san da zuwan su, kowa a wajen zama suka yi, ya yi musu oda ɗin abin da suke so, suka zauna suna ci cikin nishaɗi da annashuwa. Sai dai abin da Nisha ta kasa ganewa shine Hussein bai iya hirar soyayya ba, kwata-kwata baya mata hirar soyayya, sai dai hirar school, abokanai da sauransu. Kallonsa ta yi ta ce masa, "Ina son ka kai, ina son ka, kai ma ka san ina son ka. Ai abin da ya hana ni rama abin da kai min na yi da ba na son ka da ba zan kula ka ba. Ni ma ai ina son ki, kin ga kawai mu yi auren mu, kin ga kawai idan mun yi aure shikenan." Ko shiru ta yi tana tunanin lokacin da idan ta ce wa Hassan ina son ka, irin kalamai da yake faɗa mata, duk da dai kalamai ne wanda ba a cikin normal hankali yake faɗan su ba, amma kalamai ne da yake fitowa daga cikin zuciyarsa. Soyayya tunaninsa ya mamaye zuciyarta ba tare da ta sani ba. Kawai sai ji take yi Ana, "Sweetheart, ban ga saƙonka ba sai yanzu, shi yasa na ce bari na zo da wuri dan kar ranka ya ɓaci." Tana kallon yadda Jennifer ta zauna a cikin Hussein, shi mamaki ma ya hana shi aiwatar da komai. Tashi Nishi ta yi ta ce, "Me haka Hussein? Dama kai mazinaci ne, ban sani ba. Me haka?" Kallon Jennifer yayi wurgi da ita, ta taso ta sake rungume shi. "Dan Allah Hussein, kar ka min haka, ko dan kaga wannan yarinyar." Ya juya zai mare ta, ta falla da gudu. Nisha da take nuna shi da yatsa ta ce, "Dama kai mazinaci ne? Yanzu tsabar iskanci ma tun daga school ka ɗauko yarinyar nan ka taho da ita Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hussein, wace irin rayuwa kai bayan rabuwar mu?" Kallon ta yayi ido cikin ido, "Ni zaki kira mazinaci? Kin taba kama ni ina zina? Gashi idan ban kama ka ba yanzu me kuke yi? Me ta zo yi maka? Dubi yadda take shafa jikinka. To ma idan ba kiranta kai ba ko kuma kun saba zuwa da ita nan ba, ta yaya ta san mun zo nan?" Kafin ta karasa magana ya wanka mata mari. Dagowa ta yi za ta yi, sake gaura mata wani mari. Tana dagowa, "Hussein, ni kamara an mare ki din, sai ki duk abin da zaki yi." "Okay, haka ma zaka ce ko? That good." Ta ɗauki handbag ɗinta tana ta nufi gate. Ko ta kanta bai bi ba, ya shiga motarsa ya sa mata key ya fice da gudu. Sai da ya ɗan nisa sannan ya tsaya, wata zuciyar na ce masa ka koma, wata kuwa sai faman ingiza shi yake. Tsaki ya ja mai ƙarfi ya kama hanyar gida. Tunda Nishi ta fito tafiya take har ta fara gajiya, ba abin hawa da alamun sa. Tsayawa ta yi tana roƙon Allah cikin zuciyarta. Kamar daga sama ta ji ana mata hon. Hussein ko kallon inda yake bata yi ba, shi ma ya ki fitowa. Sai da ta gaji da jin hon ɗinsa ta buɗe motar ta shiga, ya fara driving babu mai cewa kowa uffan har suka isa gida. Ɗakin Tanisha ta wuce, dama lokacin sallah azahar yayi. Toilet ta faɗa ta yi wanka, sannan ta ɗoro alwala ta fito. Sai da ta yi nafila sannan ta yi sallah azahar. Sujadar ta na ƙarshe ta daɗe sosai tana addu'a kafin ta ɗago tana idarwa, ta ɗauki Alkur'ani ta fara karantawa. Hussein na falo yana jin ta, ko tashi ya kasa, gaba ɗaya zuciyarsa na masa zafi. Tunani yake kamar ya tashi ya je ya bata haƙuri. Da sauri ya daki hannun kujerar tare da cewa, "No, I cannot, zai yiwu ba, za ta rena ni, ai ni ne shugabanta, dole ta bi ni, kuma ita ce ta min laifi. Don haka na yi wa kaina alkawari ba zan taɓa baiwa wata mace haƙuri ba bayan momina." Nisha na gama karatu ta ji zuciyarta ta yi sanyi, har da ajiyar zuciya ta yi, ta maida komai ta ajiye, sannan ta fito falo da sallamar ta. A can ciki ya amsa. Ita mamaki ma take, wato ya yi mata laifi amma ya fi ta fushi. Bata san lokacin da ta furta, "Allah sarki Hassan, kai ɗin mutum ne mai yawan bani haƙuri, baka taɓa bari na cikin fushi, sai ka sa ni dariya. Tabbas ka zama tumatirin albasa tattasan zuciyata. I love you my son son, really miss you, how I wish zan ganka yanzu." Ko kallon ta Hussein bai yi ba, gashi yana son tambayar ta amma ya fi so sai ta bashi haƙuri tukun. Kaɗan daga cikin halin maza, don haka yar uwa kar ki ji komai, ko da kuwa shine da laifi ki bashi haƙuri, za ku ga kansu ya ƙara ƙato. Ki saba da hakan, wata rana duk girman kansa za ki ji ya baki haƙuri. Ko bi ta kansa bata yi ba, amma abin na damunta. Dining ta wuce, tana zama ta ce, "Prince, bismillah." Ƙara ɗora fuska yi ta mau kamar ya fashe yadda ya yi, ya so ya bata dariya ta dake. A hankali ta ce, "I am so sorry dear, ba zan ƙara ba, please forgive me." Na ɗauka ai ke ma irin sauran matan nan waɗanda ba sa baiwa mazajen su haƙuri saboda girman kai da kuma da gomin shekarar da ke a haka, dan baki isa na buɗe baki na ce ki haƙuri ba. Kai haƙuri dan Allah, ba zan sake ba. Allah wace zuciyar Rima Jangwarzo. To ko kefa oya, zuba min abinci, yunwa nake ji sosai. Murmushi ta yi sannan ta zuba musu suna ci suna hira. Duniya yana bata labarin wasu friends ɗinsa har suka gama. A hankali ta ɗago fuskar ta cikin nutsuwa ta ce, "Shin ka samu budurwar ta biyu?" "Eh to, ni dai ban da kowa, amma na yi tunani kawai Princess Tima, tunda kin ga ta daɗe tana sona, ni kuma ke nake so, kin ga muddin na aure ta za ta miki biyayya, tunda ba za ta so a ɓacin raina ba, ni kuma muddin ana son ganin ɓacin raina to a taɓa min ke. Ba damuwa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu. Kaga zaka auri budurwa da bazawara kenan, zaka yi koyi da fiyayyen halitta. Ha ha ha, me kike cewa? Ni Hussein na auri bazawara? Cap, yarinya wasan yara ma kike, ani har abada ba zan taɓa auren ragowa ba, yarinya fresh zan aura. Ehe, amma ka san fa na yi la yaushe kuka dawo?
Amma ko ni mata ba ku yi ba, shine kuka zauna kuna ta hirar ku har da ke ko baby na? Momi ta karasa magana tana murmushi. Afuwan momi, yunwa na dawo da shi sosai, shi yasa kar ki damu, muna can muna ta shirye-shirye. Son an tura gidan su Fatima kuma mahaifinta ya amince, don haka nake so yau ka kasa karasawa ta yi ganin Nishi ta zuba mata na mujiya wato ido. Baby na, dan jira ne a ɗaki na, akwai Ummu Fa'ad a ciki, na kira ta za ta ɗan yi miki magana. Okay momi, sai kin shigo. Tana tafiya mom ta ci gaba da cewa, ka tafi can gidan su Fatima ku ɗan gaisa ko, wato shine ba za ka gaya mun cewa Fatima ka zaɓa ba da baki ba, sai dai ka min text ko? Ni fa momi kin san ba wani son ta nake ba, duk komai tana da shi, wani gefen ma ta fi Nisha, amma samsam ba ta gabana. Nisha kaɗai nake so kuma ita zan aura. Anya kuwa za ka iya auren Nisha? Wani son aure ta mana. Na san ka sare ba ka son auren bazawara, ko dai ka canza ra'ayi ne? Wani a'a, ko kaɗan, har gobe ina kan bakana, ba zan auri bazawara ba. Kai haba dai, ai gwara na mutu ba aure da a ce ni Hussein bazawara zan aura. Son ai Nisha bazawara ce. To fa masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Ga dai Hussein ya gama cika baki cewar shi ba zai auri mace bazawara ba, ko kuma in ce ma baya cikin tsarin ra'ayin shi ko rayuwarsa. Gashi nan kuma momi ta faɗa mishi wacce yake mutuwar so ita ɗin bazawara ce. Shin ko ya ta kaya Hussein zai yarda ya aure Nisha ko kuma ba zai aure ta ba? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda wannan abin zai ƙare.